Mu tambaye su, shin wannan rigimar ko wannan ja'in jaɗin, yaya za a yi a warware ta ne? Ya za a warware wannan matsalar? Mu mun ce mu ne masoya, wasu kuma sun ce su ne masoya. To ya za mu yi mu warware wannan matsalar? Mun zo wajen koya malamai, mun zo wajen koya masana Alƙur'ani, mun zo wajen koya masana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, mun zo wajen koya masana maganganun magabata na ƙwarai. Yanzu mun zo, waye masoyi? Ya ake gane soyayya? Wace ce soyayyar? Me amfanin soyayyar? Me matsayin mai soyayya? Ya ake yi a yi soyayya? Me alamomin soyayya? Yau kiwon da za mu kenan a cikin wannan takalmi na Shehu Ibrahim Nyass, Allah ya ƙara yarda da shi, babban masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya jagorancin yada soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan karni, ba tare da ja ba, ba tare da kokanto ba. Amma dai ku biyo mu ya ƴan uwa domin mu samu amsar waɗannan tambayoyi a wajen malamai masana littattafai, masana ilimin addinin musulunci. Mahiyar mahabba, mecece soyayya? Soyayyar ma da ake magana, mecece ita? Wani malami ya ce almahabbatu, abin da ake kira soyayya, iya dawamu zikiri lil mahbub, dawamu zikiri lil mahbub shine dawamar ambato ga masoyi, ma'ana masoyi ya yawaita ambaton masoyinsa. Wannan yana nuna soyayyarsa da gaske yake yi. An ji wannan yan uwa, abin da wani malami ya faɗa kenan. Da aka tambayi wani malamin mecece soyayya, mahiyar mahabba, mecece soyayya? Ya ce almahabbatu, abin da ake cewa da shi soyayya, mai lukali shay'i bi kulliyatika, mai lukali shay'i bi kulliyatika, wato karkatarka ga wani abu gaba ɗayanka, ka miƙa ka ɓangare wajen abin da kake so, gaba ɗayanka ya zama ba ka da ji, ba ka da gani, ba ka da motsi, ba ka da aiki, ka karkata gaba ɗaya zuwa masoyinka. Wannan in kai wannan, ka tabbata masoyin manzon Allah sallallahu, ko ka tabbata masoyin wannan abin da kake so, ko ma menene. Wani malamin da aka tambaye shi ma hiya mahabba, wacce ce soyayya ne? Yace isarul mahabba ala nafsika wa malika, ka zaɓi abin da kake so akan kanka, ka zaɓi abin da kake so akan dukiyarka, ka zaɓi abin da kake so akan iyalinka, ka zaɓi abin da kake so akan komai naka, ka ji cewa za ka iya ba da duk waɗannan abubuwan domin wannan abin da kake so. In kai wannan, ka zama masoyin wannan abin da kake so ɗin. Wani malamin da aka tambaye shi ma hiya mahabba, me ce soyayya? Yace al-mahabbatu azabbu anil mahbub, ka zama cikin a wajen kariya ga abin da kake so din, ka zama mai kariya ga abin da kake so din koyaushe. Kullum ka zama kana kare abin da kake ƙauna. In an bayyanci waɗannan maganganu na malamai akalla guda huɗu: dawamar ambatan abin da kake so, karkata ka gaba ɗaya zuwa abin da kake so da gaba ɗayan jikinka da ruhinka da zuciya da komai, sannan zaɓar abin da kake so ɗin akan dukiyarka da 'ya'yanka da matanka da komai naka, sannan ka yi ƙoƙarin kare abin da kake so ɗin da duk abin da za ka iya kare mutuncinsa da girmansa. To mu dai kan muna sanar da duniya, muna sanar da halitta baki ɗaya, muna san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shi yasa muke yawan ambatansa, shi yasa muke yawan ambatansa. Man ahabba shay'an akthara min zikrihi, wanda yake son wani abu sai ya yawaita ambatansa. Sannan mun karkata gaba ɗaya harkokinmu na rayuwa Zuwa ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tunda Allah yana son sa, ya ce kuma a so shi, to muna san abin da Allah yake so, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan mun zaɓe shi akan komai namu, komai namu mun zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan wannan abu. Yauwa, sannan muna gwagwarmaya, muna ƙoƙarin iya ƙarfinmu a wajen kare martabar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama iya ƙarfinmu. Ya umma, in an fahimci wannan guda huɗu, to haka biki. Sannan an tambaye wani, me soyayya? Ma hiya mahabba? Sai ya ce al mahabbatu, abin da ake kira soyayya, ta'alluqun da'imun bil mahabub, ta'alluqun da'imun bil mahbub, rataya ta jijjir, rataya ta koyaushe, bil mahbub, da abin da kake so, ka zama abin da kake so ka rataya da shi a koyaushe, a koyaushe. Wa adamul ghaflati an, ya kuma rashin rafkana gare shi. Mu kullum muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mun rataye da shi a cikin dukkan harkokin. Shi yasa ma mun faɗa, ba wai ma ba a cikin sallah ba, a harkokin mu koyaushe muna yawan ambatansa. Muka ce a sallah ma in mun zo kiran sallah sai mun ambace shi, haka aka ce mu yi. In mun zo iqama sai mun ambace shi, haka aka ce mu yi. In mun zo ainihin wato tsakiyar sallah sai mun ambace shi, haka aka ce mu yi. A lahira ma, a kabarinmu ma, in Allah ya yarda, muna sa ran in an yi mana wannan tambayar, ma taqulu fi hadha ar-rajul, in Allah ya yarda za mu ce a ai wannan shine shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, masoyin mu wanda muke kaunarsa fiye da komai, wanda muke girmama shi fiye da komai. Ko kaga mun girmama wani, wallahi mun girmama shi ne idan yana girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi Ibrahim da muke son sa, ba muna son sa ne don wani abu sai dan yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka wannan shine matsayin mu, haka muke. An tambayi wani mutum daga cikin malamai, ma hiya mahabba, me cici soyayya? Yace shi hiya safarul qalbi fi talabil mahbub, shine zuciya ta tafi, ta tafi gabas, ta tafi yamma, ta tafi kudu, ta tafi arewa, fi talabil mahbub, a cikin neman abin da take so. Yadda na faɗa ɗin nan jiya cewa takalmin Shehu Ibrahim Nyass, Allah ya ƙara yarda da shi, ya yi gabas ya sa shi, da ya sa wannan takalman ya yi gabas, ya yi yamma, ya yi kudu, ya yi arewa, ya yi tsakiyar duniya, ya tafi ko'ina da ko'ina cikin farare da jajaye Larabawa. Ba wani abu ne ya kai shi ba, ya ce ya tafi ne domin yaɗa ƙauna, don yaɗa aikin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo. Wannan takalmin na Shehu Ibrahim Nyass, abin da ya sa kenan ainihin ya dinga yawo ba dare babu rana. Ya yan uwa, wannan kaga ya tabbata.
Insha Allah, mun gode shehu, mun gode shehu, mun gode shehu. Abal qalbu illa an yakuna mutayyama. Mun gode shehu Muhammad Nur Arzi. Kuna jin Alshak Muhammad Nur Arzi a kasa Kano. Mun gode shehu, ba mu komai a gare ka, gawaye muke a gare ka, ba mu kai ma mu sa hulla ba, kai alkabban ma mun fite mu ne wa. A ci gaba bayan Allah, kuna jin wane ne Annabi a bakin Alshak Al'imam Muhammadu Nur Arzai a kasa Kano. Mun gode shehu, mun gode shehu, mun gode shehu, mun gode shehu. Alhamdulillah, alhamdulillah. A ci gaba da bayani shehu, masha Allah.
Alhamdulillah, mun ji Shehu Ibrahim haka yi wannan yawon da takalmin nan nasa da ya sa dan ainihin wato neman isar da saƙon masoyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiya safarul qalbi fi talabil mahbub, tafiyar maso zuciya a cikin neman abin da ainihin wato take so. Wani malamin da aka tambaye shi menene soyayya, Me soyayya? Yace hiya an tahaba kullaka liman ahbabta. Hiya an tahaba kullaka liman ahbabta. Wani malami ya ce abin da ke da shi soyayya shine ka bayar da gaba ɗayanka da abin da kake so. Shi yasa mun gaba ɗaya mun bayar da kanmu, mun bayar da rayuwarmu ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ba gudu ba ta da baya. Mun gode wa Allah, haka aka yi da mu tun muna cikin tsatsan iyayenmu maza, haka aka yi da mu muna cikin mahaifar iyayenmu mata, haka aka yi da mu muna koye, haka aka yi da mu muna ɗan rungume, haka aka yi da mu bayan mun fara ma tafiya, haka mu ma muke tafiya da 'ya'yanmu da jikokinmu a cikin harkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yan wannan shine abin da ake cewa da shi soyayya. Saboda haka kowa sai ya duba abin da yake so, kowa sai ya duba abin da yake so. Shi yasa muke gode wa Allah subhanahu wataala. Mu ce Ibrahim ya nuna mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine abin ƙauna fiye da komai. Matarka ma in za ka so ta, ka so ta saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ƴaƴanka ka so su saboda suna ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mahaifanka ma ka so su saboda suna ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dukiyarka ma ka so ta saboda za ka yi hidima ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da wannan dukiyar. Idan ba za a yi wani abu da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama da dukiya ko 'ya'ya ko mata ko waye ba, wallahi gara babu shi, gara a rasa shi. Saboda kuma gode wa Allah subhanahu wataala da wannan baiwa da ya mana, muna tare da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama a duk inda muke. Sai Ibrahim Inyass yana cewa Muhammad min fitawul futuhat sayyidi wa khatim silkir rusul khatman muqaddama. Muhammadu, Annabi Muhammad mai fitawul futuhati shine mabuɗan buɗe-buɗe, da mabuɗan buɗe-buɗe, sayyidi shugabana, wa khatim silkin rusuli. Shehu Ibrahim shine cikamakin zirin manzanni, khatiman muqaddama shine abin cikawa kuma abin kaddamarwa, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa da shi fa ayu jami'ar rusuli ayu Muhammadin fa minhu ilayhi kullu sha'anin mu'ammama. Gaba ɗayan ayoyin da manzanni suka zo da shi, ji Shehu Ibrahim Nyass, ayu Muhammadin ayoyi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa minhu ilayhi kullu sha'anin mu'ammama. Duk wani sha'ani ainihin mai gamewa daga gare shi ne kuma zuwa gare shi. Allah ya danka komai a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tunda shine ya ce Allahu huwal mu'ti wa ana al-qasim, hadisin Bukhari da Muslim. Allah shine mai bayarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuwa ni aka sa na raba. Saboda haka ka bi Annabi ka samu rabo mai kyau, ka kibinsa al'amuran ka su hargitse su rikice wallahi a duniyarka da lahirarka. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. To mun ji wannan ko abin da ake cewa da shi soyayya. Shikenan yanzu kowa sai ya duba wa yake so. Mu dai mun koya wa yara wannan karatu muna cewa mu dai muna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To shikenan wannan gaba kenan. Sai wata gaba, mawqiful mahabba, matsayin ita soyayya. Me matsayin ita soyayya? Me matsayin ƙaunar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? To soyayya.